Mai duniya.
Ke kira sashen Hausa kenan ya so gabatar da shirin na rana a bisa kan mita 200.1 nan ne tsakiyar babban birnin Yamai. Masu sauraro, Nuhu Isaka ne na matankar tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ku an wuni lafiya. Shirin da a cikinsa za a jin ƙarin haske ta bakin wato ɗaya daga cikin manyan jagororin hukumar WAPCO wadda ke kula da tsarin fitar da ɗanyen man fetur a ƙasashen waje akan batun nuna wa al'ummar Nijar ɗaliban makaranta 'yan Nijar za su je karatu ƙasar China don koyo ilimin aikin harkokin man fetur. A biya mu dan jin ƙarin haske. To ko kun san mahimmancin takardar ɗaura aure ga ma'aurata? A biya mu dan jin ƙarin haske cikin wannan shiri ta bakin ɗaya daga cikin masu kulawa da ba da waɗannan takardu da kafar Sarauniya ta hira da shi akan wannan batu. A jiya ne kamfanin da ke kula da ayyukan aiken man fetur a ƙasashen waje WAPCO ya jagoranci bikin bayyana a ɗaliban makaranta 'yan Nijar waɗanda za su je ƙasar China wurin karatu, musamman ma a fannin ayyukan man fetur. An ɗauki wannan mataki ne wato na tura ɗaliban makarantar 'yan Nijar zuwa ƙasar China biyo bayan wani saka hannu da aka yi wato a kwanukan baya, musamman kan yarjejeniya tsakanin ofishin ministan man fetur, tsakanin kuma ofishin ministan harkokin tattalin ilimi da kuma kamfanin na WAPCO, wato yarjejeniyar da aka saka wa hannu a cikin watan Maris na wannan shekara. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin manyan jagororin wannan ma'aikata ta WAPCO a gaban abokin aiki Sumana Baki.
Ɗaliban nan da yau kun ka gani gaban ku ƙwararru ne da ANAP, kamfanin ANAP ya tankaɗe ya rairaye ya zaɓe su kitin dubannu kitin 'yan ƙasar Nijar. Sun ka ba WAPCO su, yau WAPCO za ta tafiya da su a ƙasar China don a koya musu ayyuka na fannin aikin mai na ƙasar Nijar. Wannan wagga tahiya da kun ka gani WAPCO ta fara, tahiya ce don mu samu 'yan ƙasanmu su hannunsu su gwane kitin aikin man feta, kuma nan zuwa gaba a ce 'yan ƙasanmu su ne gaba a aikin, sun san aikin tunda an koya musu, su ne a gaba, ba sai na 'yan ƙasar wajen sun zo ba. Tunda nan zuwa shekaru duk kamfanin da ya to kaman yarjejeniyar da an ka yi dan nan zuwa shekaru yalla 10 zuwa 20 haka ake 'yan ƙasan sun gwane su ne ga aikin dan kansu su kula kuma da arzikinmu na ƙasar Nijar da annan ƙasa.
Cutar kwalara cuta ce wadda ke addabar bil'adama, musamman ma dai a cikin irin waɗannan lokuta na wato damina. Takan sa ɗan adam wato gudanawa har ma ta kai shi ga zube ruwan jiki zalla. Wato kuma cuta ce wadda take da sauƙin magani, kana kuma tana hallaka ɗan adam. Idan aka gaggauta zuwa asibiti akan samu magani nan take ta hanyar likitoci. To da yake cutar kwalara cikin cuta ce da ake ɗauka ta hanyar wato abinci, kowane irin kira ne ƙwararrun ma'aikatan likita za su yi wa al'umma akan wannan batu? Dr. Habu ƙwararren ma'aikacin likita ne a nan Yamai gunduma ta 3, ga ƙarin hasken da ya yi akan wannan batu.
Za ka tarda a cikin bayan garin mutum babu komai sai ruwa zalla ke zubdawa. Shi ko ruwan nan ruwan jikin shi ne duka ke tsami yake tarewa yake zubewa har ya kai inda mutum zai samu kanshi cikin wani yanayi har a kai ga salwantar da rai. Cuta ce wadda idan ta kama takan iya hallakar da mutum, kuma cuta ce hallo mai sauƙin magani. Saboda duk lokacin da aka gane da cewa ta kwalara ce, da an kai gidan likita akan samu ɗauki nan da nan. Shi kan shi mutumin da yake fama da ita idan yana yawan shan ruwa, idan yakan iya ba shi damar da za a tafi gidan likita a je a samu a yi maganin ta a can gidan likita. Kamar yadda na faɗi dai, cuta ce wadda ake ɗauka ta cin abinci, kenan ya kamata wurin kiyaye ta a kiyaye da duk abubuwan da za su kawo kamar na dauɗa kamar ta cin abinci ko kuma ta ruwan sha ko kuma ta hannu gaban jikin mutum ɗan adam. Mutum idan a kiyaye da wannan, insha Allah za a kiyaye da cutar kwalara.
Idan a gari ko kuma a gida an samu kamar asara, kamar dabbobi wani sun mutu, zai a samu a yi ƙoƙarin samu wurare inda ake zuwa je a binne su ko kuma a san wanda aka yi da su, saboda kar su je don su ruɓe su ɓata ruwan aikin ɗan adam suke amfani da su, ko kuma wani abu je ya taɓo su zai kawo cikin gida ya sa duka abu ya gurɓatar da na yi da muhallin. Banda shi kuma akwai kula da gotoci da gwalolo na bayan gida. So ya zama zamani yanzu za ka tarda gwalolo ne ga yana an buɗe shi a waje yake, da abin da aka yi na bayan gari da wasu wanka, ruwan wanka da ruwan bayan gari yana gudana a cikin titi. Ruwan sama ke zuwa ya ɗauke shi ya kai shi ya sa shi cikin gidaje, ya taɓa kwanoni, alhali an san da kwanoni ake amfani da su. Idan kwanon sun kuri kyawu ba za a amfani da su, sai ga an kama cutar nan cikin wani rashin sani. Kenan duk abubuwa ne wanda mutane kamata su kula da su cikin wannan lokacin a samu a kiyaye da kamar yawan cututtuka.
Kun saurari Dr. Habu, ƙwararren ma'aikacin likita a cikin asibiti da ke cikin gunduma ta uku a nan birnin Yamai. A cikin tsarin zamantakewar rayuwar aure, yana da kyau ma'aurata su yi ƙoƙarin mallakar takardar aure ganin mahimmancinta ga mata ko ga miji. To ko aka ake samun takardar auren, kana kuma a ina ne ake samun takardar auren don ma'auratan su dinga zuwa suna tanada a kan lokaci? Wannan ita ce tambayar da abokan aikin mu suka azawa ɗaya daga cikin ma'aikata na rusun ƙasa mai kula da harkokin ba da takardun makamancin takardar aure da ƙarin haske.
Takarda aure iri-iri ne akwai. In ka yi aurenka, kafin ya kai rana 10, sai ka zo état civil da takarda aihuwarka, da takarda aihuwar madankinka, da katin témoin biyu. Sai ku hudu kin ku zo mairie a yi muku takardan, ku yi signer, a yi muku certificat de mariage. Akwai wani kuma certificat de mariage da ana ce ma hors délai. Wannan in lokacin 10 jours wannan ya wuce, sai a yi ko wurin juge. In ka tai wurin juge, juge zai yi mana takarda da za mu kawo wajen mairie, sai mu yi transcrire kin shi. In mu yi transcrire kin shi, sai mu yi maka certificat de mariage. Parce que certificat de mariage kin abin mai kyau ne fa. Bi ba yanzu in ka tai familia, in kana so ka samu kuɗin ka na yara da abin da in ba certificat de mariage ne ka ba da ba, a baka shi. Kuma akwai wani abu, in ka rasu, wallahi wannan conseil de famille kin, in ka zo mutum ya zo an ka ce wai ana da mata hudu, mata 10, ko mata biyar, ina takardar aure? In babu takardar aure, conseil de famille kin nan ba shi wa. Yanzu ka sa famille kin ka cikin abin da bai da kyau, kai ka mutu babu kyau. Mu kira da a gare mu dai, mutane da ba su yi takardar aure ba, su yi gaggawa su zo a yi musu takardar auren su, su gyara takardar su tun mutane suna da rai. Ya yi kyau.
Tuma Dalla, bakin kuma abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na wannan rana. A madadin abokan aiki nake muku fatan alheri. A biyo program ɗin Sarauniya na tare da ku sai ƙarfe 12 dare. Jama'a, sai an jima.
What I'm about to do